6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana. Sashen Hausa na BBC ne ke magana akan mita 25 da mita 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Donald Trump da Kamala Harris sun amince da ranar da za su yi muhawara ta farko. Ƙasashen Amurka da Egypt da Qatar sun yi kira ga Isra'ila da Hamas da su koma teburin tattaunawa domin tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya, mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima ya yi zargin cewa waɗansu 'yan siyasa ne suka yi amfani da zanga-zangar matsin rayuwa domin haifar da ruɗani.
Hakika akwai damuwa a kasan, amma gaskiyan abun, zanga-zangar akwai wayanda suka shigo, akwai 'yan siyasa da suna da boyayyen manufa wanda suna so su kawo rudani a kasan.
A ɗayan ɓangaren kuwa, ana ci gaba da samun ƙaruwar matsalar rashin tsaro da garkuwa da mutane a wasu garuruwa da ke iyakan Najeriya da Nijar ta ɓangaren jihar Maraɗi.
A can wannan gundumar dai ta Gabi ita ce dai ta yi samun hare-hare a cikin 'yan kwanakin nan. Sun kwashi mace shida har ma suka kashe mutum guda. Yanzu wajen mace guda tara ke ga hannun 'yan ta'addan.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Donald Trump da Kamala Harris sun amince da ranar da za su yi muhawara ta farko a gidan talabijin ɗin ABC, inda suka ce za a gabatar da muhawara a ranar 10 ga watan Satumba. Hakan na zuwa ne bayan da Mr. Trump ya ce a shirye yake yi muhawara da abokiyar karawar tasa ko sau nawa ne kafin zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a watan Nuwamba.
The other side has to agree to the terms. They may or may not agree.
Trump kenan yake cewa dole ne sai ɗayan ɓangaren sun amince da sharuɗan muhawarar, ban sani ba ko za su amince, ba ta iya tattaunawa da 'yan jarida, saboda haka da ƙyar ta iya. Harris dai ta tabbatar da cewa za ta halarci muhawarar. Wata kotun Amurka ta samu wani tsohon ministan kuɗin Mozambique da laifin haɗa baki shekaru 10 da suka gabata da ya janyo matsalar tattalin arziki a ƙasarsa. An samu Manuel Chang da laifin ansar wasu kuɗaɗe ta bankunan Amurka da sunan bashi cikin sirri, waɗanda aka nuna cewa za a biya wasu tarin jiragen kamun kifi da kuma sauran ayyuka. Sai dai an yi sama da faɗi da rancen da aka ansa tare da barin Mozambique da bashin sama da dala biliyan 2. An kama Chang ne a Afirka ta Kudu, inda aka wuce da shi Amurka domin fuskantar shari'ar zamba cikin aminci da cin hanci da rashawa. Za a yanke masa hukunci nan gaba da zai iya kaiwa zaman gidan yari na shekara 20. Rahotanni daga yammacin Rasha na cewa Ukraine na ci gaba da faɗaɗa samami a yankin bayan kwashe kwanaki 3 suna musayar wuta ta ƙasa a kan iyakar Kursk. Gwamnan yankin ya bayar da umarnin kwashe al'ummar ƙauyuka huɗu bayan abin da ya kira da gagarumin harin jirgi marasa matuƙa na Ukraine. Gwamnan dai ya shirya kwashe mutanen ne a bas-a-bas da kuma jiragen ƙasa.
Мы договорились с РЖД. У нас
Ya ce mun cimma yarjejeniya da hukumar jiragen ƙasa ta Rasha, yanzu haka jirage uku sun iso waɗanda za su kwashi mutum 2,400. Rasha dai ta ce ta tura da dubban dakarunta da motoci masu silke zuwa yankin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Amurka da Egypt da Qatar sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa inda suka kira ga Isra'ila da Hamas da su koma teburin tattaunawa domin tsagaita wuta tare da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Sanarwar ta ce an tanadi abin da yarjejeniyar ta ƙunsa, abin da kawai ya rage su ne matakan da za a bi wajen aiwatarwa. Isra'ila ta amince za ta halarci zaman a Doha ko a Cairo, sai dai Hamas bata ce komai kan hakan ba.
The renewed diplomatic push comes amid escalating tension
Wakilin BBC kenan yake cewa batun cimma sabuwar yarjejeniyar diflomasiyyar na zuwa ne bayan da zaman ɗarɗar ya ƙaru a yankin na Gabas ta Tsakiya sakamakon kashe shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran. Ɗan tsohuwar Firaministan Bangladesh Sheikh Hasina ya shaida wa kafar watsa labaran India cewa mahaifiyar shi na shirin komawa ƙasar bayan sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya ta tsayar da lokacin da za ta gudanar da zaɓe. Tsohuwar Firaministar ta sauka daga muƙaminta tare da tserewa makwabciyar ƙasar India a ranar Litinin bayan kwashe makonni ana zanga-zangar adawa da mulkinta. An rantsar da gwamnatin riƙon ƙwaryar da Muhammad Yunus, wanda ya taɓa lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya, zai jagoranta a jiya Alhamis. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su.
'Yar takarar shugaban ƙasar Amurka ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta yi maraba da sanarwar da Trump ya yi akan cewa a shirye yake ya shiga muhawarar su ta farko ta shugaban ƙasa a farkon wata mai zuwa. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma ba da shawarar ƙara wasu muhawara guda biyu, duk da cewa har yanzu ba a tabbatar da su ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A yanzu dai ta tabbata cewa 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrats Kamala Harris za ta yi muhawara da babban abokin hamayyarta na jam'iyyar Republicans Donald Trump a watan gobe. 'Yar takarar shugaban ƙasar Amurka wadda a yanzu haka ke rangadin wasu jihohi da za a yi fafatawa mai zafi sosai a kansu, ta faɗa wa 'yan jarida cewa ta ji daɗin cewa babban abokin hamayyarta Donald Trump a ƙarshe ya amince su yi muhawara a ranar 10 ga watan gobe.
I'm glad that he's finally agreed to a debate on September 10th. I'm looking forward to it, and
Ta ce, "Na yi farin ciki da cewa a ƙarshe ya amince da muhawara a ranar 10 ga watan Satumba. Ina fatan ganin wannan rana, kuma ina fatan zai bayyana a wannan rana." Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka ta kuma ce a shirye take ta sake yin wata muhawara bayan ta ranar 10 ga watan Satumbar. Tun farko ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump ya ce yana son ya ƙara yin muhawara sau biyu a watan gobe, kuma na farko ita ce wadda za a yi a kafar yada labarai ta Fox News. Sai dai a jawabin da ya a Florida, Mr. Trump ɗin ya ce abu ne mai wuya abokan hamayyarsa, wato Kamala Harris da mataimakinta, su iya tabbatar da tsaron ƙasar. Ya kuma mai da martani akan shakkun da shugaba Biden ya nuna akan cewa ba zai amince da shan kaye cikin lumana ba.
Of course, there'll be a peaceful transfer, and there was last time.
Ya ce tabbas za a miƙa mulki cikin kwanciyar hankali da lumana. Ko a can baya ma haka aka yi, kuma ko a wannan karan ma za a miƙa mulki cikin kwanciyar hankali. Fata na dai shine zaɓen ya kasance mai sahihanci. Tsohon shugaban ƙasar Amurka ya ce ya gwammaci ya fafata da Kamala Harris fiye da Joe Biden, ko da yake ya amince da cewa zai iya rasa kuri'un wasu mata baƙar fata. Amma duk da haka ya ce yana ci gaba da samun karɓuwa a yaƙin neman zaɓensa.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, a karon farko tun bayan zanga-zangar tsadar rayuwa da 'yan ƙasar suka yi, mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima ya yi zargin cewa waɗansu masu muguwar manufa ne suka shiga cikin zanga-zangar, lamarin da ya sa abin ya fi muni a arewacin ƙasar. Zanga-zangar dai ta janyo asarar rayuka tare da ɓarnata dukiyoyin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, mataimakin shugaban ƙasar ya ce gwamnati na sane da yanayin da ake ciki kuma ta soma ɗaukar matakan magance matsalolin.
Hakika shugaban kasa yana sane da yanayin da al'umma suke ciki, kuma yana tausaya musu, kuma yana ji musu. Insha Allah gwamnati na kawo tsare-tsaren muga cewa al'ummanmu an ɗauki mataki na ƙarfafa su, musamman ma ta fannin abinci. Dole mu ɗauki matakai don a rumbun gwamnati mun cire hatsi da dawa da kuma masara har kusan ton 42,000 don mu tallafa wa al'ummanmu. In kuma ka lura, don abubuwan da ke faruwa, an kara albashin mafi ƙaranta daga 30,000 zuwa 70,000. Bugu da kari, akwai gidauniyar taimakawa ɓangaren noma, wato Agricultural Development Fund, inda aka ware biliyon 100 don a tallafa wa manoma miliyon 5.
Amma yaushe za a fara ba manoman wannan
An ma fara bayarwa, an fara taimakawa. Kamar a Jigawa mun noma alkama kusan hekta 65,000, kuma insha Allahu za a yi noman rani, musamman ma daga Nuwamba, watan Nuwamba, 10 ga watan Nuwamba.
Wato watan 11 kuna so za ku fito da tsarin noman rani?
Insha Allah, insha Allah.
A duk faɗin Najeriya ne?
Gaba ɗaya arewan Najeriya, daga arewacin Najeriya, daga Sokoto har zuwa Borno. Abin da ke addaban mu shine rashin zaman lafiya. Kuma insha Allah gwamnati na ɗaukan matakan gaggawa ga cewa an samu cikakken zaman lafiya, musamman ma a arewa maso yamma. An dan samu sauƙi a Borno da Yobe, ba a samu cikakken zaman lafiyan ba, amma In ka tuna da jiya da yau, ka san da an samu canji.
To da yake kayi maganar zaman lafiya, kwanan nan aka yi zanga-zanga, aka yi bore na tsadar rayuwa a Najeriya. Sai dai a arewacin Najeriya lamarin sai ya yi muni, aka yi ta sace-sace, aka yi ƙone-ƙone, aka yi abubuwa. Kamar kuna ganin ku me ya jawo haka?
Hakika akwai damuwa a kasan, kuma an samu zanga-zangan ta yi tsanani a arewacin Najeriya. Amma gaskiyan abun, zanga-zangar akwai wayanda suka shigo wanda bai cancanta su yi hijacking zanga-zangar ba, don akwai manufarsu a ɓoye da ni da kai ba mu sani ba.
Kamar su waye kuke tunani?
Akwai 'yan siyasa da suna da boyayyen manufa wanda bai fito a bayyane ba, wanda suna so su kawo rudani a kasan, suna so su jefa kasan a cikin wata rikici da ba za mu fita ba. Ka san me ya faru a Sudan, a tuna da me ya faru a Libya. Muna nan akan bakanmu, insha Allahu za mu ɗauki duk matakan cewa mun taimaka al'ummarmu da mun san suna cikin tsananin rayuwa, amma kuma akwai hakkin al'umma mu ga cewa an kare dukiyoyinsu da rayukansu.
Wani zai ce watakila zanga-zangar ta fi kamari a arewacin Najeriya ne saboda zargin cewar ko gwamnati na ɓangaranci, ana nuna fifiko ga al'ummar Yarabawa haka maimakon sauran ƙabilu na Igbo da Hausawa.
Wannan maganan siyasa ce kawai. In za mu yi zance ta fi sabilillah, ai ministoci su 46 ne, 24 daga arewa ne. Manyan ma'aikatan gwamnati wanda suke da amfani ga arewa, kamar fannin tsaro, kamar fannin ilimi, kamar fannin noma, su waye ne suke jagora?
Wato kai a tunaninka dai ana yi wa kowane ɓangare adalci.
Ba ma adalcin ba, ana ma fifita arewa.
Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima kenan. To za ku ji cikakkiyar wannan hira a filinmu na Gane Mana Hanya na gobe Asabar. To bayan kwashe fiye da mako guda ana gudanar da zanga-zangar kawo ƙarshen wahalhalun rayuwa a Najeriya, wasu daga cikin waɗanda suka jagorance ta sun koka akan yadda suke zargin cewa jami'an tsaro sun ci zarafinsu, inda suka yi amfani da ƙarfi da ya wuce kima. Comrade Faruk Muhammad yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Gaskiya babban korafin da muke da shi shine akan kwamishina 'yan sanda na Abuja, shi Mr. Bernard Egwe, saboda mun gabatar da korafinmu a hukumance a kansa ga National Human Rights Commission da ECOWAS da kuma ministan shari'a na Najeriya, saboda ya yi amfani da ƙarfi fiye da kima a kan 'yan zanga-zanga ranar Asabar, ranar 3 ga wata, inda aka rinka harba wa 'yan jaridu da 'yan zanga-zanga waɗanda ba wai masu tada husuma ba ne, ana harba musu barkonan tsohuwa, ana cin zarafinsu, ana cin mutuncinsu.
Da farko da kuka bayyana cewa za ku shirya ita wannan zanga-zanga, kun bayyana cewa ta lumana ce, amma akwai zarge-zarge matasa sun yi amfani da wannan dama inda suka riƙa ɓarnata wasu dukiyoyin gwamnati tare da kai hare-hare wasu wuraren da ba su kamata ba da kuma satar dukiyar jama'a.
Zanga-zangan nan ba ta da shugabanci, kuma duk abin da ba shi da shugabanci akwai matsala a kai. Amma zanga-zangan nan ko an ce kar a fito, mutane sai sun fito sun yi ta, saboda mutane a fusace suke saboda matsanancin rayuwa. Don haka ranar 26 ga watan da ya wuce, watan Julai, muka gabatarwa da takarda National Human Rights Commission da shi shugaban alƙalan alƙalai na Najeriya cewar jami'an tsaro su gane cewar su wane ne masu ɓata gari, su waye waɗanda za su yi zanga-zangan nan, domin gwamnati ta gane kuskurenta. Za mu yi zanga-zangan nan bisa tsari yadda doka ta tanada ta ƙasa.
Da yake an gudanar da wannan zanga-zanga a kusan sassa daban-daban na Najeriya.
Na.
Amma kuma gwamnatin tarayya da farko ta nuna ta amince da ayi zanga-zangar amma bisa tsari, cewa akwai wuraren da aka keɓe kamar dandalin She Eagles da ke nan birnin tarayya Abuja.
Na.
Amma kuma sai aka ga an mamaye hanyoyi da makamantansu, saɓanin irin wadda ta wakana a jihar Legas. Baka gani yana daga cikin abin da yasa 'yan sanda suka ɗauki mataki na ganin cewa kada a samu zanga-zanga ta ƙazance ta koma wani abu daban?
Wannan gaskiya ne magana ka. Ai wannan hargitsi da kake faɗa an same shi a Lagos, an same shi a Rivers, Surulere an samu tarzoma rana ta farko, an je an yi dilin da wannan ɓata gari. Waɗanda kuma suke masu zanga-zanga ne ta lumana, lami lafiya kalau, an zo an ba su kariya. Ba wai yanda ya faru a nan Abuja ba. Duk wanda kaga ya je National Stadium wannan ya san me yake yi, ba ɓata gari ba ne. Me je je sata, me je zai ɗauka a National Stadium, MKO Abiola Stadium? Ya za a yi mu cimma wannan gaci da za mu samu mu zauna da shugaban ƙasa, shi President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, domin mu tattauna a samo wa Najeriya mafita.
Gashi yanzu wannan zanga-zanga an shiga kusan fiye da mako ɗaya da soma ta. Shin za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, buƙatocin da kuke da su kamar ita gwamnatin tarayya an samu sauyi ta karɓa muku?
Za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda ina so in ja hankalin 'yan Najeriya, babbar damar da aka cimma shine wannan jawabi na shugaban ƙasa da ya bayar cewa shi ya yarda ya tattauna zama na maslaha.
To wani abu kuma da aka lura da shi shine yadda masu zanga-zanga suke riƙe da tutar wata ƙasa.
Ga waɗannan suna ɗaya daga cikin marasa kishin ƙasa, magana ta domin Allah kenan, da kuma son kawo wani abu. Ba ma tare da su, domin so muke mu samar da fuskantar juna tsakaninmu da hukumomi da suke shugabantar mu.
Comrade Faruk Muhammad kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zanga a Najeriya. To hukumomi a ƙaramar hukumar Wudil da ke jihar Kano sun ce jami'an tsaro na ci gaba da karɓo kayayyakin da wasu ɓata gari suka sace a sakatariyar ƙaramar hukumar lokacin zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma a makon da ya gabata.
Kekunan ɗinki ne na miliyoyin kuɗi suka sace su, sannan takinmu wanda muka ajiye shi na siyarwa duka suka sace shi gaba ɗaya. Ofis ɗinmu da yake cikin ƙaramar hukumar zai suka taya duk an lalata shi, duk wani abu da yake ciki an sace.
Sai a kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin kace ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu kawo muku labarin wasanni. Ana ci gaba da samun ƙaruwar matsalolin tsaro da garkuwa da jama'a a wasu garuruwa da ke iyakan Najeriya da Nijar ta ɓangaren jihar Maraɗi. A yanzu haka dai 'yan bindigar da ke ƙetarowa daga wasu wuraren na ci gaba da yin garkuwa da wasu mata bayan sun addabi yankin. Can a baya lamarin kai hare-haren da garkuwa da jama'a sun lafa. To amma yanzu lamarin na ƙara ta'azzara, abin da ke ƙara haddasa fargaba a cikin zukatan jama'a. Ga rahoton Abdu Halilu.
Yankin Gabi da ke cikin gundumar Madarunfa a jihar ta Katsinan Maraɗi ya kasance ɗaya daga cikin yankunan da ke fuskantar kai irin waɗannan hare-hare da kuma yin garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa daga 'yan bindiga da ke ƙetarwa daga wasu wurare. Muhammad Loli Kauje shine editan jaridar Le Souffle de Maradi a jihar ta Katsinan Maraɗi, jaridar da ke bin diddigin wannan labari, ga kuma ƙarin bayanin da ya muni.
Gundumar Gabi an samu wani hari da 'yan bindiga suka kawo wani ƙauye nan da ake ce ma garin Ɗan Komo, inda suka kwashi mace uku har da busashe shanu ne wanda ake turka. To sai kuma bayan shi mutane dama sun ba mu rahotanni cewa an samu kwana kawal huɗu a can wannan gundumar dai ta Gabi suna samun hare-hare, har ma akwai wani lokaci can sun kwashi mace shida a wani ƙauye can wurin, har ma suka kashe mutum guda. Yanzu dai a raskunar da aka yi ta ƙarshe dai yanzu wajen mace guda tara ke ga hannun 'yan ta'addan, kuma sun ce suna neman a ba su diya ta wajen miliyan 40 don a samu a sako su. Kuma ita gundumar Gabi kasan tana dangane dak da jihar Katsina kuma da jihar Zamfara.
A baya dai an samu raguwa matuƙa ta kai hare-hare a wannan yanki, sai dai gashi yanzu lamarin kai hare-haren ya sake dawowa. Ko me yasa hakan? Sai ya ce.
Mutane masu nazari suna danganta shi da na ɗaya da damina, musamman ma in haci ya girma ba a ganin lokacin da su mamuguntan suke shigowa, kuma in ma an kore su suna iya masu laɓe wani wuri, yan biyar so su wuce su. To duka wannan shi ke sa ana samun matsaloli ko da an bi su a rasa kamo su. Amma dai da can lokacin da haci bai girma ba, su da kansu ma 'yan ta'addan sun san akwai sozawa da yawa nan an jingine sa iyaka wannan, da sun tunkaro kai sozawan suna ganin su sai su fatattake su su koma. Amma kuma masu nazari sun ce tun lokacin da aka kama ɓalerin nan lalle sun so su kawo hare-hare da yawa ba samu ba, shi ya sama nan wajen nan akwai sozawa da yawa sai suka yi kai gabas ta suna kai hare-hare, shi ma can wurin ka gani da yake an kai tsaro, to abin da sauƙi-sauƙi za a cewa.
Jihar ta Katsina Maradi a jamhuriyar ta Nijar, inda yanzu haka wasu daga cikin ƙauyukanta ke samun ƙaruwar kai hare-hare na 'yan bindiga da ke yin garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa.
Na iyakoki ne da wasu daga cikin jihohin Najeriya, inda lamarin garkuwa da jama'a da kai hare-hare kamari, jihohin da suka hada da Sokoto da Zamfara da kuma jihar Katsina dukko duk a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, mazauna yankin gabashin Sokoto na ci gaba da kokawa kan yadda matsalar rashin tsaro ke ta daɗa ƙamari a shiyar, inda ake yawan sace jama'a da dabbobi da kayan amfanin gona da dai sauransu. Al'amarin da ya kai ga sacewa da yin garkuwa da wani babban basarake da mutum kusan 150 a yankin. Honorable Aminu Boza, mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa a Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, ya yi ƙarin bayani kan wannan lamari a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu a Sabon Birnin local government da Isa local government, wannan local government guda biyu, yanzu an kashe fiye da kashi 30% na mutanen ƙasar nan namu. Na biyu, yanzu dukiyar da a Samin local government da Isa local government, kashi 92 da kashi 93% na dukiyar da a ƙasar Samini da Isa duk an ɗauke. Dabbobi babu ko ɗaya a ƙasar Sabon Birni, sai dai wasu garuruwa ɗaya ɗaya za ka iya isko dabba. Idan ka tashi daga Marnona har zuwa garin Isa, ba za ka samu gari ɗaya wanda adda mutum ɗaya a cikin garin nan ba, babu. Wasu an kashe, wasu sun gudu. Aƙalla ko a gari sama da 50 daga Marnona zuwa Isa, amma yanzu babu gari ko ɗaya wanda adda mutum ɗaya a garin na yan ba gundume ba. Kaga idan ka duba, ana neman a ƙarar da mu ne completely. Abun bakin ciki ma, sun kashe mace, suka turo jaririn da take tare shi, suka sa a kawo shi gida. Yanzu kala ana kashe talakawa har an kai ga ɗauke sarkin Gobir gaba ɗai. Yana kan hanyar shi daga Sokoto zuwa Sabon Birni.
Tun yaushe aka ɗauke sarkin?
Kwana 9 da ɗauke sarkin Gobir, kuma wasu na neman biliyan 1. Babu kuɗin da za a biya a karɓa mutanen nan. Duk mutanen suka karɓa, babu inda adda ₦10,000 a gidajensu. An karɓe. Na biyu, ga tsadar rayuwa, sun hana mu noma. Yanzu a Sabon Local Government muna da sama da hekta 20,000 wadda ba a noma ba. A Sabon Local Government kawai. Wallahi akwai mutum ɗaya wanda ke noma kankana ta sama da naira miliyan 20. Yau babu wanda ke noma dame ɗaya na abinci, sai gari ɗaya ɗai. So kaga in ka duba yau mu bala'i ya riga ya ma wuce bala'i a hannunmu.
To waɗanne matakai ake bi don ganin an shawo kan wannan matsala ta tsaro a waɗannan yankuna da ka bayyana?
Fiye da shekara 5 ina so a yi mana sansanin sojoji a wannan, ba ni kaɗai ba, haɗan majalisar da ya je majalisar tarayya ta Abuja ya nemi a yi wannan, sanata mu ya nemi wannan. Lokacin tsohon minista Katuka kamin ya sauka, mun je wurin IG, mun je wurin shugaban tsaro na Najeriya, mun je wurin minista na tsaro na Najeriya. A yi mana base wuri huɗu a Sabon Birnin local government. Gwamna namu ya nemi wannan, amma har yanzu ba a yi mana ba. Abun bakin ciki ma, sansanin sojoji sun wanda ke Dama, garin Dama, Tuji ya je kashe jami'an tsaro 22. Abun bakin ciki, ko jami'an tsaro ba a sake dawa da su wurin nan ba. So kaga in ka duba yanzu nan, babu inda muke da sansanin sojoji a Sabon Local Government sai Unguwar Lalle. Ita kuma Unguwar Lalle ba su da motar da za su shiga. Kaga wannan abun bakin ciki ne, abun jimami ne.
To yanzu ku ya kuke so a yi?
Muna son gwamnatin Najeriya ta karɓo mana mutanenmu da hannun 'yan ta'adda, sama da mutum 140 da wani abu, tare da sarkin Gobir gaba ɗaya. Na biyu, muna son gwamnatin tarayya ta yi faɗa da 'yan ta'addan nan, ta kawar da su, a kawar mana da su, mu samu natsuwa, mu samu kwanciyar hankali, a bar mu mu yi noma. Idan talaka na noma yana samun abinci, wallahi abincin nan ba zai tsada a haka ba.
Honorable Aminu Boza, mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa a Majalisar Dokokin Jihar Sokoto a Najeriya. To a Kano, yayin da harkoki ke ci gaba da kankama bayan tarzoma da ta biyo bayan zanga-zanga, magidanta da ƙananan 'yan kasuwa suna kokawa kan ƙaruwar farashin kayan masarufi. Wannan dai na zuwa ne yayin da gwamnati ta sassauta dokar hana fita tare da buɗe kasuwanni bayan rufe su da aka yi na wasu kwanaki saboda zanga-zangar kan matsin rayuwa. Game da ƙorafe-ƙorafen ƙaruwar farashin dai, gwamnan jihar Kano ya tattauna da 'yan kasuwa don lalubo hanyoyin da za a gyara lamarin. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Magidanta da dama na cewa farashin kayayyakin abinci sun ƙaru sosai idan aka kwatanta da kwanakin baya kafin zanga-zangar tsadar rayuwa. Kusan a iya cewa babban abin da aka fi tattaunawa bayan batun zanga-zanga shine tsadar kaya, wadda dama tana cikin abubuwan da suka jaza zanga-zangar.
Yanzu kamar mu magidanta, kafin zanga-zangar nan muna sayan saman bita, muna sayan sa 13,000, amma da muka zo da aka buɗe kasuwa sai gashi ya koma 17,500.
Shi kuwa wannan magidancin mai 'ya'ya shida da mata biyu ya shaida min cewa ya haƙura da sayan kayan abinci a Ajiye a riƙa ɗiba ana dafawa saboda tsada.
Fulawa ma ta ƙi sayuwa, bare ma a sarrafa a sayan da ya zai zai kan ta samu wajen ƙarin 20,000 sayan da muke siya da ake sayan da. Kuma in an zo aunawa mata ma mata ga daraja wallahi haka dai na kuna dawo kurin sai da wani san wancan yi amfani da shi na ranar kurin abin da nake yi kenan yanzu a gida. In zan fita jin ga wani abu dan sarrafa sai an ba su dan gwada za su yi sa abin da za a dafa na wannan rana a dafa kurin na akwai sai na ga da kasuwar ta kasance kuma.
Su ma ƙananan 'yan kasuwa da suke da shaguna a cikin unguwanni suna kokawa da ƙaruwar farashin. Musa Ibrahim wani mai kanti ne a unguwar Kankarofi.
Domin kusan kayan mu dama bayan rufewar duk sun kakkare, sai muka tafi kasuwa siyan kaya. To amma unfortunately mun je mun siyo kayan a kasuwa. To amma komai mun tarar da shi, taliya da muna siyan ta dubu kamar 16, 15,700 da 800. Mai tsada 16, to amma yanzu ta duk sun koma kamar 17,700, 17,800, wasu ma suna kai 18 taliyar. Haka muka sassaya ba yadda za ka yi. Kuma kamar kaga fulawa muna sayar da ita da 3,400, 3,200 kwano ɗaya. To amma kuma sakamakon wannan juyin juya halin da aka samu sai da kamar fulawa ta koma wajen 4,000 kwano ɗaya. Wanda muka kake da ganin da yana iya sayan rabin kwano, yanzu fa in ya dage fa ya sayi gwangwani uku, gwangwani huɗu. To kuma masu ɗan siyan gwangwani hudun nan kuma su kuma yanzu sai dai kaga mutum ya zo ya sai gwangwani biyu ya ce saboda yara, shi ba ma za a samu zai ci ba. Kwaki fa mutum sai dai ya sai gwangwani ɗaya, gwangwani biyu ya kai gida ya jiƙa.
Masu gidajen burodi kuwa a jihar Kano har sun baiwa mambobinsu umarnin su dakatar da aiki idan fulawar da take hannunsu ta ƙare. Alhaji Jibrin Abubakar Hamza shine shugaban ƙungiyar.
Kafin dai a tafi zanga-zanga, abin da muke sayan fulawa 63,000, 64, 65, wadda mafi tsada ita ce 65. To amma daga dawowa kasuwa fulawa an ɗaga ta 85,000. Don haka muke umartar dukkan membobinmu na ƙungiyar masu biredi a jihar Kano, duk wanda fulawarsa mai sauƙi ta ƙare, kar ya siyo fulawa mai tsada, ya dakatar da aiki, don mu ba za mu yarda a yi ta tsawwalawa talakawa masu cin biredin nan ba.
Wannan yanayi da aka shiga a Kano shine ya sa gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tattauna da 'yan kasuwa. Na tuntuɓi Alhaji Sabiu Bako, shugaban ƙungiyoyin 'yan kasuwar Kano, don jin halin da ake ciki.
Farko abin da za mu ce, muna ba wa al'umma haƙuri da abin da ya faru. Wallahi ba bisa san ran mu ba ne. A cikin 'yan kasuwa mafiya yawa akwai masu tausayi, amma abu ne da ya faru ta yadda ba yadda za a yi, mutane sun kuntata, sun shiga cikin matsi, kuma kowa yana gida. Sai aka samu hanya cewar idan mutum ya zo ya sayi guda ɗaya zai siyar, zai samu wani abu. Saboda haka idan wannan ya sai kayan, sai wani ce to na baka riba, wannan kuma shi ma sai ce na baka riba. Amma mun tabbatar kuma an yi magana, gwamna ya mana magana, kuma duka dai an ƙoƙari za a ga lalle an zo kayan da Allah zai taimake mu, farashin nan da kansa zai sauka, kuma insha Allah ba za a sami wannan ba nan gaba.
Bayanai na cewa ƙungiyoyin 'yan kasuwar sun kafa kwamiti da zai riƙa bibiyar yadda ake hada-hada a kasuwanni don tabbatar da cewa ainihin masu sari ake sayarwa kayan waɗanda ba za su ci ƙazamar riba ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To batun zanga-zanga dai shine za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga wanda zai zo muku an jima da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. To Allah ya yi wa tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF Issa Hayatou rasuwa. Marigayin wanda ɗan ƙasar Kamaru ne ya shafe shekaru 29 yana shugabancin hukumar ta CAF kafin ya sauka a shekarar 2017. Ya rasu ne yana da shekara 77 a duniya. Yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni a taƙaice.
Kocin Manchester United Erik ten Hag ya ce a ƙara haƙuri da su, suna aiki ne kan yadda za su gina tawagar da za ta ci gaba da kai ƙungiyar ga nasara kamar yadda aka santa a baya. Kocin ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da ya yi da manema labarai a sansanin United ɗin. Lokacin da manema labaran suka tambaye shi an ga ƙungiyar ta rage neman 'yan wasa.
We know what we're doing. I think we are in a good position with the squad.
Ten Hag ya ce mun san me muke, ina ganin muna kan hanyar da ta dace da tawagarmu.
Just for you to wait, patient, and in the right moment, we will tell you.
Abin da muke so a gare ku shine ku yi haƙuri, ku jira.
I don't go into details where we are now in recruitment and where we are working on, of course.
Muna samun lokacin da ya dace za mu faɗa muku shirinmu. Ba na son na faɗi dalla-dalla a matsayin da muke wajen ɗaukar sabbin 'yan wasa. Newcastle United ta ɗauki ɗan wasan Denmark mai taka leda a matsayin 'yan ƙasa da shekara 21 William Osula daga Sheffield United. Rahotanni sun ce ɗan wasan gaban ya koma Magpies ne kan kuɗi fam miliyan 15, inda ya ci ƙwallo uku a cikin wasa 31 da ya buga. Ɗan wasan da ke bugawa tawagar Denmark ta 'yan ƙasa da shekara 21 ya buga ƙungiyarsa wasanni 21 a gasar Premier kafin daga bisani ta faɗa Championship. Ɗan wasan bayan Portugal Pepe ya sanar da yin ritayarsa daga ƙwallon ƙafa.
Ɗan wasan mai shekara 21 shine ya fi kowanne tsufa cikin tawagar 'yan wasan Portugal da suka buga gasar Euro ta 2024. Tsohon ɗan wasan Real Madrid ɗin ya bugawa a ƙasarsa wasa 141. Cristiano Ronaldo da João Moutinho ne suka fi shi yawan buga wasa. Ya buga wa Real Madrid wasa 334 lokacin da ƙungiyar ta mamaye nahiyar Turai. 'Yar wasan tseren keken Najeriya AC Lovina ta yi godiya ga takwarorinta na Jamus da suka bata keken da ta yi tsere da shi a gasar Olympics da ke gudana a Paris. Lovina ta wallafa godiyar tata a shafinta na X, tana cewa an kira ta gasar ne a ƙurarren lokaci, shi yasa bata samu zuwa da kekenta ba.
To a gaida Buhari, sai an jima.